Zan fara labarin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wato Tosin Adarabioyo, mai shekaru 26 a duniya, wanda kwantaraginsa zai ƙare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta ƙasar Ingila. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ita ma tana zawarcin ɗan wasan, tare da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta ƙasar Italiya. Dukkaninsu suna zawarcin ɗan wasan, wanda tun yana matashi ya buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sabon daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Jason Wilcox, wanda ya aiki da ɗan wasan a Manchester City, shine ake sa ran zai ja hankalin ɗan wasan domin ya amince koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din ta ƙasar Ingila. Nan kuma 'yan wasan Manchester United guda biyu, wato Rafa Varane da kuma ɗan wasa Anthony Martial, sun yi ban kwana da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United a daren jiya a wasan da Manchester din ta ɗauke Newcastle United da ci 3-2 a filin wasa na Old Trafford a gasar Premier. Kwantaragin 'yan wasannin da guda biyu zai ƙare ne a ƙarshen wannan kakar, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ta bayyana cewa ba za ta ƙara wa 'yan wasannin sabon kwantaragi ba idan har ya ƙare. Hakan ya sa 'yan wasan suka bayyana cewa za su bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuma ta bayyana cewa za ta siyi ɗan wasan gaba a wannan kakar, duba da cewa tun da ɗan wasa Karim Benzema ya tafi ba ta samu sabon babban ɗan wasan gaba ba, sai dai ta ɗauko ɗan wasa Joselu aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ta ƙasar Spaniya, kuma ana sa ran ɗan wasa Kylian Mbappe shine zai zama sabon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bayyana cewa za ta saka 'yan wasanninta da dama a kasuwa domin samun kuɗin da za ta sayi 'yan wasa da dama da za su taimaka mata wajen ganin cewa ta dawo hayyacinta kuma ta lashe gasar La Liga da kuma gasar cin kofin zakaran Turai na Champions League a kakar wasa ta shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2025. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kuma ta koma teburin sulhu domin ci gaba da tattaunawa da kocin ƙungiyar Thomas Tuchel a ƙoƙarin da ƙungiyar take na ganin cewa ɗan wasan mai koyarwar ya ci gaba da koyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich. Thomas Tuchel dai a watan Fabrairu ne ya bayyana cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich idan kwantaraginsa ya ƙare, kuma sakamakon masu horarwa guda uku da suka da Xabi Alonso da kuma mai horarwa wato Ralf Rangnick, sai kuma mai horarwa Nagelsmann, dukkaninsu sun yi fatali da aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich. Hakan ya sa ƙungiyar take ganin ba ta da wani zaɓi illa ta ci gaba da kasancewa da Thomas Tuchel ɗan Jamus, wanda a baya ko da ƙungiyoyin Chelsea da Dortmund da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ma ita ma za ta shiga kasuwa domin siyan ɗan wasan gaba wanda zai taimaka mata wajen ganin cewa ta lashe gasar Premier a kakar wasa mai zuwa. Tun aka danganta ƙungiyar ɗan wasa wato ɗan wasa Ivan Toney na Brentford ɗan Ingila, sai kuma ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta wato Lookman, dukkanin su ana danganta su da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.